Kaga ai la yasma'una hasisaha, ko tiririn wuta ba za ka ji ba, saboda azumin ka guda ɗaya. Kuma akan azumi guda ɗaya sai a ‘yanta ka daga barin wuta. Kullum aka yi azumi aka sha ruwa, sai Allah ya ‘yanta wasu mutane. Haka kawai zai kamfaci wani ɓangare ya ce waɗannan duk ku tafi, an ‘yanta ku, ba ku ba jahannama, an yafe. Saboda haka sawabul jazil, wannan fa'ida ce wanda azumi yake bayarwa wanda sauran ibadu ba su samu wannan ba. Abu na huɗu, annahu sababun lidukhulil janna. Azumi sababi ne na shiga aljanna. Shi yasa manzo Allah ya ce a cikin aljanna akwai ƙofofi. Wata ƙofar ana kiranta Babur Rayyan. Manzo Allah ya ce la yadkhulu fiha illa sa'imun. Ba waɗanda za su shiga ta wannan ƙofar sai masu azumi. Kai azumi tsakaninka da Allah, ka cika sharuɗan da ake da buƙata, ka kame harshenka daga barin giba da annamimanci, ka hana idanuwanka kallon haram, ka ya taɓa wani abu, ka zama kamili, ka zama mai tsaftar, ka yi wanka, ka saka kaya masu kyau, ka saka turare, ka yi ƙanshin turare, ka yi ƙanshin lada. Ana jiranka a aljanna. Abu na biyar, azumi yubaiduka anin nar, zai nesanta ka daga barin wuta. A wani hadisin manzo Allah cewa azumi zuwa yake tsaya a gaban Allah ya ce, ya Allah, na hana shi cin abinci da rana, na hana shi sha'awar iyalinsa, na hana shi dukkan waɗannan abubuwa, fashaffi'ni, ba ni shi mana mu tafi aljanna. Haka nan alƙur'anin da kai sallar tarawihi da shi, sai zo ce ya hana ka bacci, ba ni shi. As-sawmu wal qur'anu yashfa'ani, da qur'ani da azumi dukkan su ceton mai azumi suke. Qur'ani zai tsaya ya ce sai an baka, sai an bashi kai. Azumi zai tsaya ya ce sai an bashi kai. Ina zai je da kai? Aljanna mana, ko ba a gaya maka ba, inda can hurul aini suke. Ko ba ka da mata dai ka yi ƙoƙari in ka mutu kana goro ka samu waɗancan ɗin. In kuma Allah ya sa ka haɗa guda biyu shikenan, sai a je a yi ta harka. Abu na shida, alfar'u bi liqa'illahi yawmal qiyamah. Daga cikin fa'idar azumi ko amfanin shi, za ka yi farin ciki ranar gamuwa da Allah, ranar tashin alkiyama. Akwai waɗanda suke in an tada alkiyama na kisu ru'usihim, kansu ma sun kuyarwa suke, ba sa son su ɗaga idanu don su haɗa ido da Allah. Amma akwai waɗanda kuma suke farin cikin gamuwa da Allah, Allah kuma yana son gamuwa da su. A wani hadisi annabi ya liqa Allah fa inna Allah yarju liqa'a. Wanda yake son ya gamu da Allah, to Allah ma yana son gamuwa da shi. Wanda bai son gamuwa da Allah, to Allah ma bai son gamuwa da shi. Akwai waɗanda in an tada alkiyama ɗoki suke da shauƙi da farin ciki, suna tafiya wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wani ya taɓa wannan abun ko? Na'am. Abu na bakwai, annahu sabilun liwiqayati min al-amrad. Shi azumi fa'idar da yake da shi daga cikinsa, hanya ce ta ka samu rigakafi daga duk wasu cututtuka. Wani mai bincike ya bincike a jami'ar Azhar, ya rubuta ya ce azumi har gudanar jinin jikin ɗan adam yana saitawa. Wala Allah in mutum yana da hawan jini yana azumi zai samu sauƙi. Yana gyara uwar hanji, yana gyara system na jikin mutum azumi, yana saita ƙwaƙwalwar ɗan adam, yana gyara maka ƙoda da hanta da duk tarkacen da Allah ya tara a ciki, azumi yana saita shi. Wannan bincike ne. Shi yasa wani hadisi, duk da cewa hadisin ana ta rigima a kansa, Annabi ya ce sumu wa tasihhu, ku yi azumi ku samu lafiya. Malaman hadisi akwai masu ja cewa hadisin yana da rauni, amma bincike na kimiyya ya tabbatar da haka, cewa azumi yana saka lafiyar jiki. Akwai da yawa in sun je wajen likita akan ce ka rage cin abinci. To shi ko azumi ya zo ne ya hana ka cin abinci tsawon waɗannan awannin, tun daga ketowar alfijir har zuwa faɗuwar rana. Abu na takwas daga cikin fa'idar azumi, annahu yuhazzibul ghariza, yana tankaɗe, yana tankaɗe me? Yana tankaɗe ghariza. Ina jin abun bai setu yadda ya kamata ba ko? Kuma kun san tunda magana nake, ni ba nan zauna ba na motsi kamar wannan katakon ba. Dole zan yi motsi wallahi. To in nayi motsi na kada na kada, sai kuma iska ta shiga, sai wani abu ya tashi. Yuhazzib yana tankaɗe, in an ce tankaɗewa to zai rereye ne, ya fitar da gari, ya fitar da tsakuwa. Akwai wani gariza a jikin ɗan adam, necon halittar jikin ɗan adam, wanda wani lokacin haka kawai wannan necon halittar sai jefa maka wata irin sha'awa, sai ga wani ya rasa ta saka shi hauka. An gane? Ko kuma wani lokacin haka kawai sai mutum ya samu wata dama, sai kawai ka ji ya kwalla ihu. Wani lokacin wannan ya fi faruwa kamar a wajen leburori haka. Ba shi kawai malam wai an ce ya daidaitu ko? An gane? Sai ga mutum an ɗora masa buhu amma ihu yake, ya kora ihu babu dalili ba komai, gariza ce. Wani annabi baya son irin wannan abun ɗin. Haka kawai ka ringa ihu a cikin mutane. Wani ma in garizarsa ta motsa ta motsa sai ce duk duniya ba mai mun kaza. Wannan irin waɗannan abubuwa, to azumi idan ya zo yana tankaɗe waɗannan abubuwa ya rairaye su, musamman abin da ya shafi sha'awa. Wani idan sha'awar shi ta motsa, idan bai sadu da mace ba sai ya zama kamar mahaukaci. Shi yasa za ka ga wani garizarsa sai ta mai da shi kamar jaki. A yi haƙuri, ba zagi nake ba. Sai mutum garizarsa in ta motsa sai ya mai da shi kamar jaki haka, sai ya ga a bakin tasha ko a bakin kasuwa yana nema ya taɓa maman yarinya, ko ya zo ya sai shinkafa da wake a zuba masa ya ci, kuma ya ce ba zai biya ba, kuma yana da kuɗi, duk yana son wai sai ya yi wasa da yarinyar. Wani lokacin ya jagelanta ba kunya. Wani lokacin sai garizar ka ta mai da kai kamar kare mai sabgar banza. Yanzu za ka ga kare ya taltala, ya taltala, kai ka ce wani abu zai ɗauko, sai gan shi kuma yanzu ya yi kwana, sai ya dawo wani guri sai ya tsaya sai ya tsirta fitsari. Yanzu haka za ga wani garizar wani saurayi sai ya gan shi kawai ga gudu ba gurin zuwa. An gane? Sai kuma ya zauna ba zai yi ma kansa amfani ba, yadda ga karancin yana sabga har gari ya fito, gari ya waye, har rana ta faɗi bai iya tsinana ma kansa komai ba. Kuma ya yi zunubai barkace, bai kuma amfana ma kansa wani abu. So azumi idan ya zo yana rere waɗannan abubuwa. Shi yasa za ka ga ko samari ko wane ne, ko da wani zai fito garizarsa ta ɗauko shi, ko ya kora ashar ko ya wani abu haka, za ka ga wasu masu masa magana nan take, me yasa kake kaza? Watan azumi ne fa wani. Saboda abin tankaɗewan yana ta tankaɗe abubuwa haka, yana ɗora mutane akan seti. Abu na tara shine annahu yusa'idu ala shifa'il mard. Azumi yana taimakawa wajen samun warakar rashin lafiya. Da yawa idan suna azumi da cututtuka a jikinsu, to suna samun taimako da maganin da suke sha. Azumi yana taimakawa wajen samun waraka. Wataƙila in waje da azumi ne kake shan wannan maganin, ba zai iya tasirin da yake tasiri ba a yanzu akan yadda kake da yin azumi. Abu na 10 shine annahu yuhsinu alaqatal abdi ma'a rabbi. Azumi yana kyautata alaƙar ɗan adam wato da ubangijinsa. Shi yasa yanzu akwai wanda watakila yayi wata 3 ko 4 bai buɗe Alƙur'ani ba.
Yanzu a cikinmu nan za a iya samun wani watakila wata 4 bai buɗe Alƙur'ani ba. Ya buɗe sikirin ɗin wayansa kuma ba a san adadi ba. Wata 4 baka buɗe Alƙur'ani ba. Ta yana kake magana da Allah to? Saboda annabi ya ce wanda yake son ya magana da Allah yayi me? Ya buɗe Alƙur'ani. Baka da alaka da Allah, ka yi magana da shi, ku yi munajati, ya gaya ma ka ji. Yana magana da kai Alƙur'ani. To sai kaga Ramadan idan ya zo, da yawa za ka ga suna buɗe Alƙur'ani. Ko da dai wasu ba a jin abin da suke faɗa, amma dai sun riƙe Ƙur'ani kuma suna buɗewa suna karatu. Saboda da wuya ka buɗe kai shiru, ko da wa'in wa'in za ka yi ta yi in azumin ya zo. So azumi ne yake sa ka wannan. Azumi yake saka ka istighfari, da ka san kana da Allah, in ka zo buɗe baki ka ɗaga hannu ka roƙi Allah. Azumi yake sa waɗannan. Azumi yake sa ka yi tafiya mai nisa don ka je ka jiyo karatu na Alƙur'ani. Azumi yake saka ka yi tafiya mai nisa don ka je sallah. Azumi yake saka ka ka tashi cikin dare, ka yi sallar dare, ka roƙi Allah, ka yi istighfari, ka yi addu'o'i. Azumi fa'idarsa yake sa ya gyara alaƙarka da Ubangiji, sai ya haɗa ka da Allah. Abu na 11, annahu silatul abdi ma alquran. Azumi shi yake saka kamar connection ne wanda yake connection ɗin mutane da Alƙur'ani. Zaka ga hatta gidajen rediyo nan da suke dawo mutane da kiɗa, su ma sun yi haƙuri in watan Ramadan ya zo. Ko da yake haƙurinsu don suna samun kuɗi ne. Da ba wanda ya biya tafsirin nan ba za su saka ba watakila. Ko suna sakawa kyauta ne? Yawa. Wasu suna sakawa kyauta. Yanzu aka ga kamar GMC suna saka karatunmu na Riyadu Salihin kuma ba kokobo. Ana sa tafsiran wasu malamai, ana sa karatuttukanmu, ana sa hudubobi, ina ji duka, duk na san ba kokobo. To amma idan azumi ya zo, gaba ɗaya rediyon canzawa yake shi karan kansa. Sai ya koma kawai banda tafsirai ba abin da ake ji. Sai ɗan labarai da za a saka a tsakani. An gane? Amma a yanzu da yake ba azumin za su sa karatun kuma lokacin za a ɗan shakata. Ko? Saboda wai rai dangin goro ne. Je wai sai ana masa yayyafa. Abu na 12, annahu yu'adhibul akhlaq. Yana gyara ɗabi'un mutane. Ke za ka ga kowa a lokacin ya nutsu, bai san aikin sabo, bai maganar banza, bai yin alfasha da dai sauransu. Sai ɗai-ɗai jifa-jifa za a samu wasu sun fanɗare. Wannan kuma kaga ba yadda za a yi da su. Su waɗannan la yuqas, waɗannan ba a ƙiyasi a kansu, ba za a kula da su ba saboda majoratin mutane sun koma wajen Allah. Wannan shine ma wasu malamai suke ba ma'anar hadisin nan da ake cewa in watan Ramadan ya zo ana ɗaure shaidanu, saboda mafiya rinjayen mutane sun fita daga tarkon shaidan sun koma wajen Ubangiji. Abu na 13 shine annahu yukhallisu minal wato min al'adatin darra. Azumi yana tseratar ko kace yana tsarkake mutane, ya tsaftace su daga mummunar al'ada mai cutarwa. An gane? Komin shan tabar mutum musulmi, ko yana shan kwali 10 ne a wuni, in azumi ya zo zai haƙuri. Amma kuma taba tana cutarwa ai ko? Waye yake sha a nan ko babu mai shanta? Allah ya kiyaye. To idan azumi ya zo, ko da dai in ya sha ruwa zai sha, amma dai yanzu azumi ya rage masa cutuwar da yake da taba. Don ko mai shanta ya san yana cutuwa, inda zai faɗi gaskiya ya san yana cutuwa, sai dai san rai. Amma tunda kamfanin da ya taba ya rubuta cewa tana kashe matasa, to an yarda. Tunda kamfanin da ya magani ya rubuta eswiya, kuma an yarda yana eswiya. Kamfanin da ya magani ya rubuta cewa yana maganin kaza, kuma an yarda. So me yasa ita taba da kamfanin da ya yi ta ya ce tana kashe mutane, masu shanta ba su yarda ba suke sha? Me yasa? Amma da mun samu dai wani yana sha ya mana bayani.
Babu, ba zai yi bayani ba. Na 14, annahu yu'akhiru alamatil wato shaykhuka. To ga wani abu kuma, azumi idan kana yin sa Litinin, abin nan, Alhamis, ko 13, 14, 15, nafila dai, nafilfilin azumi da farilla kana yi, yana jinkirta tsufa da wuri. Ba za ka tsufa da wuri ba. To yanzu dan ba za ka tsufa ba ne za ka yi? Wannan saboda yana ƙarfafa jikin system ɗin ɗan adam, shi yasa ya zama yana da wannan amfanin, ba za ka tsufa da wuri ba. Na 15 daga cikin fa'idojin azumi a taƙaice, annahu shafi'un lisahibihi wal qur'anu hakaza. Mun faɗi wannan cewa shi azumi yana ceton wanda yake yin sa ranar tashin alkiyama, da shi da alqur'ani haka suke haɗuwa suna ceton wanda yi. Waɗannan su ne fawaid. Za mu shiga asrar, sirrin azumi. Lokaci ya yi kusa ko? Saura minti 10. To a gurguje, sirrin da ke cikin azumi, malamai suka ce Allah ya ajiye abubuwa a cikin azumi na sirri wanda sun fi ƙarfin ran ɗan adam ta sawwaro su. Sun fi ƙarfin ran ɗan adam ta sawwaro wannan sirrin. Wato illa iyaka za su faɗi abin da suke da gani kawai a kansa, amma Allah ya ajiye abubuwa a cikinsa na sirri. Suka ce banda gwaggwaɓan lada, sakamako mai girma da yake bayarwa, sakamako da aljanna da yake bayarwa. Ya ce banda wannan, ya ce azumi wasilatun litahqiqi taqwa, tsani ne wanda yake kai wa ɗan adam ya haƙiƙantar masa da tsoron Allah. Duk wanda ya jibinci azumi, Allah ba zai bar zuciyarsa ya zamanto ba ta tsoron Allah ba. Wannan sirrin azumi ne, in dai kana yin sa to za ka ga kuwa su haɗu da sallah, so za ka ga ayyukan saɓo kana nesa da su, ayyuka na kirki kuma kana kusa da su. Za a same ka cikin abubuwa na bin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ɗaya ne daga ciki. Banda wannan, abu na biyu suka ce wani sirri da ake cikinsa na azumi, wasilatun litarbiyatul umma, tarbiyatun hazima. Azumi yana da wani sirri na tarbiyyar al'umma gaba ɗayanta. Al'ummar musulmai, ko da mutum yana wasu fasikanci, yana da wasu abubuwa da yake yi, idan azumi ya zo yakan tarbiyyantar da al'ummar gaba ɗaya ta fuskanci Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan shaida ne, halayya suna canzawa lokacin da azumi ya zo. Halayyar al'umma gaba ɗaya na canzawa. Muminansu da waɗanda suke ba muminai ba suna fajirci, suna munanan ayyuka, tarbiyyarsu tana canzawa. Famassa'imu illa rajulun yumarisu fi nafsihi at-taghallub ala al-lazzati al-mubaha hatta yastati'u at-taghallub ala lazzati al-asima. Zaka iya samun babu wani musulmi face wadda zai yi azumi yana mumarasa da wasu abubuwa na jin daɗi wanda Allah ya halatta, amma kuma baya jin daɗin mumarasa da wasu abubuwa da suke na sabon Allah, ba zai ji daɗi ba da su. Amma wajen azumi watakila in kana sabo ka ji daɗinsa kafin ya ƙare, amma da azumi saboda tarbiyyar da yake bayarwa, ka fi jin daɗin ka bi Allah, ka fi samun mutane su taru suna jiran liman, ka fi samun mutane su taru suna jiran a musu karatu. Za ka samu in ba kowa, ko dai ya kwanta ya bacci, ko kuma ya istighfari, ko ka same shi da Alkur'ani, ko kuma dai wasu abubuwa da za ka yi ta ganin na bin Allah da su ya fi jin daɗi sama da yadda baya jin daɗin sabo a wannan lokacin. Amma saɓanin azumi sai ka samu wani yana jin daɗi da sabo, baya jin daɗi kuma da bin Allah.
To wannan mutum yana samun wannan sirrin a cikin azumi. Sirri na uku shine tarbiyatul umma, tarbiyatul jama'a. Tarbiyyar da yake ba mu al'umma, yana ba mu al'umma ne tarbiyya ɗungurungun, wato na tausayi. Yana ba wa sirrin da yake ciki na tarbiyya wanda yake ba mu al'umma, musamman sirrin tausayawa mutane. Yanzu za ka samu hatta a lokacin da azumi ya zo, za ga kowa yana son yin alheri, ko wanda bai da shi, za ga tausayi yana fitowa daga cikin mutane. Wani ya sayo ɗan dubino sai ya zo ya tsaya a bakin masallaci, sai ya bincina ya ba mu wani. In ba azumi ba ne kawai gaba zai gaba yake. Amma yanzu ɗan abin da yake hannunka kana ƙoƙarin ka ga cewa an gane, za ga a mutum ya sayi siga ya ba mu wannan, ya kulla ɗan wani abu ya kai wannan, ya ɗan kulla yar shinkafa ya ba mu wannan. Za ka ga dai kowa da gwargwadon yadda yake, azumin ya masa tarbiya wajen ya ba ma ɗan uwansa tausayi. Da irin yadda ake tausayin juna a cikin azumi, haka rayuwar take tafiya, da watakila abubuwan sun zama da sauƙi. To Ramadan shine yake da wannan sirrin, za ka ga ya ba wa mutane wannan tausayi. A sirri na huɗu, azumi yu'allimuna tanzimul ma'ashina. Azumi yana tsara bana, yana sanar da mu tsarin rayuwa, tsarin yadda muke rayuwa. Yanzu in ba lokacin azumi ba, baka san lokacin da nake cin abinci ba. Amma galibi yanzu azumi ya zo ya shirya mana, in dai magariba ta yi, to kowa sai ka same shi yana cin abinci. Tsarin rayuwa ya dawo lokaci guda. Da yawa kuma za ka samu mutane tsarinsu ya dawo yin suhur da asuba. Sannan tsarinsu za ka ga suna cika masallaci. Tsarinsu suna zuwa wuraren tarurruka na addini. Tsarinsu za ka ga rayuwar ta dawo wani abu guda. Kowa in magariba ta yi za ka ga ko ya nemi kankara, ko ya nemi mai kankana, ko ya nemi mai dubino, ko ya nemi, kowa za ka ga yana son kankana, a yana son dubino, a yana son wane ne, yana duk dai tsarin rayuwar gaba ɗaya. Azumi ya ce ya yi ki kowa sai ya dawo ya zama tsarin rayuwar ya tafi ɗaya. Da mai kuɗi da wanda bai da kuɗi, Allah shi kowa in an buɗe kwanonsa a samu bambanci. Ko? Eh. Sa'an nan kuma ya janjame shaiɗan saboda yadda ya tsuke hanyoyin tafiya ko ya buɗe hanyoyin jini da suke tafiya cikin jikin ɗan adam. Na biyar, shi azumi sirri ne annahu madrasa imaniya, wato makaranta ce ta imani. Idan azumi ya zo, shi yasa kamar yadda na faɗa za ka ga wuraren tafsirai suna cika. Makaranta ce ta imani idan ya zo. Ɗai-ɗai za ka samu, in baka je tafsirin yamma ba za ka je na dare, ko kuma ka je na rana. Makaranta ce ta imani wanda wannan sirrin a cikin Ramadan yake. In azumin ya wuce to sai ɗaiɗai waɗanda Allah ya zaɓa su suke zuwa wuraren karatu. Amma idan azumi ya zo to za ka ga kowa yana ƙoƙari, ruhinsa ya zamanto ruhi mai kaɗawa mai amfani. Na shida, anna siyama yaj'alu sahibahu yaltazimu al-iffa fi kulli shay'in. Azumi yana daga asirin da yake ciki na sirrinsa, yakan lizimta ma kowane irin musulmi kamewa, kamala. Amma idan wajen azumi ne, za ka samu wani majalisin idan ka je a ake, amma ko in azumi ya zo, kowane irin majalisi yana yin shiru, zai yi zance, amma sai ka same shi da siffa ta afafa, wato kamewa da kamala, da ana gudun faɗan maganganun da ba su dace ba. Wannan sirrin azumi ne yake ba da wannan. Na bakwai, daga cikin sirrin azumi shine yana karya sha'awar rai, kuma yana miƙar da rai daga karkatar da take da ita, yana sabar mata da haƙuri, yana koya mata ɗaukan wahalar yunwa, yana kuma ba ta juriya wajen samun alam raɗaɗi na shan ƙishirwa, yana ba ta waɗannan abubuwa, kuma yana sauƙaƙa mata dukkan wasu abubuwa da suka shafi system na jikin ɗan adam. Wannan tarbiyya ce daga wajen Allah wanda yake yi ma jikin mutane da rayukansu, saboda ya sa su wannan azumi. Azumin yake canza su zamanto haka. Abu na takwas daga cikin sirrinsa shine yana sanar da mutane haƙuri da ɗaukan nauyin wasu mutane. Za ga wani kullum sai ya kawo abinci bakin masallaci, kullum yana ɗaukan nauyin wasu mutane. Amma in azumi ya wuce, akwai mayunwata amma baya yi. Ko wannan sirrin za ka ga cewa ana zuwa bakin masallaci da abinci iri-iri daban-daban. Shi yasa ma ake yi ma watan da wato kirari da wasu abubuwa, ana ce masa shaharu sabar, an gane, watan haƙuri, watan kore ƙuncin zuciya da ƙoro da rowa, yana korewa, an gane, watan da yake sa kula, ya sa mai kuɗi ya ɗanɗana yunwa, ya sa mara kuɗi ya ɗanɗana yunwa. Kowanne an saka shi akan daidai. Na tara, azumi yana sa kowane ɗan adam ya gane girman ni'imar da aka yi masa. Kowa. Idan ka ɗauki azumi, inda za ka karya da safe, wani 11 ya sake cin abinci, wani da yamma ya ci doya da ƙwai, an gane, bayan sallar isha ya ci abinci ya fita hira, kuma in ya zo kwanciya zai sha shayi da abin nan. To wannan ai ba zai gane ana wahala ba, wallahi ba zai gane ba wannan. Wanda da yake da wannan damar, ka karya da safe kuma ka ci abincin rana, da yamma ka ci doya da kwai, an gane, sannan kuma da daddare za ka sha Ovaltine, an gane. Yanzu da yake wani irin zamani ne da ake fama da tsada, waɗannan abubuwa duk sun yi sauƙi. Amma da in ka shiga bakin kasuwa, ai 'yan kasuwa suna cashewa. Ma'aikacin gwamnati ya isa wannan ne? Ina, ai sai da lissafi, wallahi sai da lissafi. Amma ɗan kasuwa kawai ya sayar, ya dumbuli kuɗi da sauransu. Mai doya da kwai za ta wuce ce zo nan, ai mai balangu zai wuce a ce zo nan, mai shayi shi ma zo nan, duka. To wanda yake yin wannan, da wuya ka same shi da cikakkiyar lafiya. Yana jin yana morewa ne, amma za su taɓa shi a nan gaba. Yawanci baya ba da lafiya malam, kamar yadda muka ambata a baya. To azumi yana sa mai wannan hali ya gare girman ni'ima da Allah ya masa a baya, saboda yanzu zai ɗanɗani yunwa tun daga ketowar alfijiri har zuwa faɗuwar rana. Zai gane ashe talakan nan fa yana shan wahala ashe. Zai gane yunwa in ta kwankwaɗe shi, zai gane girman ashe Allah ya masa ni'ima a baya. To azumi yana da wannan sirrin. Waɗannan abubuwa su ne kaɗan daga ciki na sirrin da azumi yake ɗauke da shi. Kuma ana gaya mana lokaci ya yi ko? Tunda lokaci ya yi, muna ga ajiyewa za mu yi a nan, kuma za mu ce sai yanda Allah yi, sai yanda Allah yi kawai. Yawa, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu Ramadan, kuma ya ba mu ikon bautata masa. Allah, idan mun yi bauta ka karɓa mana, in mun yi kuskure ka yafe mana. Abinda muka faɗi daidai, Allah ka ba mu lada, abinda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wannan taro, da wanda yake kallon mu a nesa da wanda yake nan kusa, muna roƙon Allah duka ka haɗa mu cikin wannan lada. Ubangiji, ka ba mu lada, ka tsare mu da dukkan wata fitina. Abinda za mu iya yi, Allah ka sauwaƙe mana shi, abinda ba za mu iya ba, Allah ka iya mana shi ya Allah. Ƙasar mu nan muna roƙonka ya Allah ka saka tausayi a cikin waɗanda suke jagoranci. Ubangiji, ka taɓa zukatan su zamanto masu tausayin al'umma. Allah, ka yi mana muwafaƙa da daren Lailatul Qadri cikin wannan wata da Ubangiji ka karɓi ibadar mu. Wannan da ya saka wannan al'amari muna masa addu'a, Mai wannan masallaci, Allah Ubangiji ya sa albarka. Ku da kuka taru duka kuka saurare mu, Allah ya ma kowa albarka, game da kowa kuma gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.